Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Isra'ila na ci gaba da fuskantar matsin lamba daga ƙasashen duniya kan ta gudanar da cikakken bincike kan harin da ya kashe ma'aikatan agaji bakwai a Gaza. Masu aikin ceto a Taiwan na ƙoƙarin kaiwa ga mutanen da dama da suka makale a ƙarƙashin baraguzai bayan wata girgizan ƙasa da ta auku a ƙasar. A jamhuriyar Nijar, wata kotu a birnin Yamai ta umarci hukumomin mulkin sojan ƙasar da su saki dangin hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da ake zargin su da hannu a yunkurin da tsohon shugaban ya yi na tserewa daga inda sojoji suke tsare da shi.
Kotu yake a sake su, a sake su tunda baiwa a riƙe su haka ba tare an musu shari'a ko da ba tare da an kai su gaba alkali. Kenan doka ta haka.
A Najeriya, gwamnatin ƙasar ta sanar da ƙara kuɗin lantarki a wani ɓangaren ƙoƙarin da take yi na rage kuɗaɗen da take kashewa kan biyan tallafi.
A kowane kilowatt hour da 'yan Najeriya suke jan wuta, akwai kaso da ya fi naira 120 da gwamnati suke biya a matsayin tallafi, wanda inda za a ce kowa ya biya kuɗin wuta, da yanzu wutar lantarki sai ta kai naira 200 a kowane kilowatt hour.
To muna ɗauke da waɗannan da kuma waɗansu sauran rahotanni, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Isra'ila na ci gaba da fuskantar matsin lamba daga ƙasashen duniya kan gudanar da cikakken bincike a harin da aka kashe ma'aikatan agaji bakwai a Gaza. A taron ƙungiyar tsaro ta NATO a Brussels, ministan harkokin wajen Birtaniya David Cameron ya ce dole ne a gudanar da bincike cikin gaggawa.
I welcome what the Israeli foreign minister said yesterday to me.
Ya ce ina maraba da abin da ministan harkokin wajen Isra'ila ya shaida min jiya game da gudanar da cikakken bincike kan yadda aka bar wannan mummunan lamari ya faru, kuma muna son ganin hakan ya gudana cikin ƙanƙanin lokaci. Ƙasashen duniya dai na ci gaba da Allah wadai da lamarin, inda Firaministan Poland Donald Tusk ya shaidawa takwararsa na Isra'ila Benjamin Netanyahu cewa yana sanya zamantakewar Poland da Isra'ila a tsaka mai wuya. Wani jami'in ƙasar Lebanon ya bayyana cewa da alama nakiya ce ta yi sanadiyan fashewar da ta raunata jami'an sa ido na Majalisar Ɗinkin Duniya uku tare da mai tafintansu a kudancin ƙasar Lebanon a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Fashewar da ta auku ne a daidai lokacin da a kusan kullum ake musayar wuta tsakanin Hezbollah da sojojin Isra'ila. Rundunar sojin Isra'ila ta musanta cewa tana da alhakin kai harin, ta kuma zargi ƙungiyar Hezbollah da dasa nakiyar. Masu aikin ceto a Taiwan na ƙoƙarin kaiwa ga mutanen da dama da suka makale a ƙarƙashin baraguzai bayan wata girgizar ƙasa da ta auku a ƙasar. Akalla mutane tara ne suka mutu, sana sama da 800 suka jikkata. Zababben shugaban Taiwan Lee Ching-te ya ce a halin da ake ciki yanzu babu abin da ya kai ceton rayukan mutane muhimmanci.
我们必须要持续的是盘查，还有多少人受困。
Ya ce muna buƙatar mu gano adadin mutanen da suka makale da kuma ceto su cikin gaggawa. Waɗanda suka ji rauni kuma a ba su ingantaccen kula domin su gaggauta samun sauƙi. To labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Kotun tsarin mulki a Uganda ta yi watsi da yunkurin da aka yi na soke hana masu neman jinsi guda da ake amince da ita a watan Mayun bara. Sai dai ta ɗan raunana dokar, tana mai cewa wasu sassan ita dokar ta take haƙƙin ɗan adam a ƙarƙashin tsarin mulki. Babban alƙalin kotun Richard Buteera ya ce sassan da suka keta harkin kiwon lafiya da kuma na 'yancin addini, amma ya ƙi ya soke dokar baki ɗayanta.
We decline to nullify the Anti-Homosexuality Act.
Ya ce mun ƙi mu soke dokar hana neman jinsi guda a na ta shekara ta 2023 gaba ɗayanta, ba kuma za mu yanke wani hukunci na dindindin akan dakatar da aiwatar da ita ba. Ƙungiyoyi masu fafutuka da suka kalubalanci dokar sun ce dai za su ɗaukaka ƙara zuwa kotun kolin ƙasar. An kama tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Sifaniya Luis Rubiales a wani ɓangare na binciken da ake gudanarwa kan zargin aikata cin hanci da rashawa. Ana zargin sa da karɓar wasu kuɗaɗen da ba bisa ƙa'ida ba a lokacin da ake tattaunawa kan yarjejeniyar shirya gasar cin kofin Spanish Super Cup a ƙasar Saudiya.
Mr. Rubiales zai gurfana a gaban kotu bayan ya sumbaci wata 'yar wasa ba tare da izininta ba a lokacin da tawagar ƙasar Sifaniya ta lashe gasar cin kofin duniya ta mata. Masu gabatar da ƙara dai na nema a ɗaure shi na tsawon shekara 2.5 a gidan yari. Ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne da yaƙin Isra'ila da Hamas, inda ƙasashen duniya ke ci gaba da matsawa Isra'ila da lamba kan ta gudanar da cikakken bincike kan harin da ya kashe ma'aikatan agaji bakwai a Gaza. A wani taron ƙungiyar tsaro na NATO a Brussels, ministan harkokin wajen Birtaniya David Cameron ya ce dole ne a gudanar da cikakken bincike cikin gaggawa. Shugaban rundunar sojin Isra'ila Janar Herzi Halevi ya ce harin babban kuskure ne da ya faru sakamakon rashin gane ma'aikatan agajin da aka yi cikin wani yanayi mai cike da sarƙaƙiya. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Sau uku a lokuta daban-daban aka harbi tawagar da ke ɗauke da ma'aikatan agajin na World Central Kitchen, cewa kafar watsa labarai ta Isra'ila da ta ambato wata kafar sirri da ta ce manyan soji a Gaza sun ɗauki matakin ne ba tare da darata dokoki da ƙa'idodin da rundunar sojojin ta Isra'ila ta shata ba. To sai dai kuma shugaban dakarun Isra'ila, Janar Herzi Halevi, ya sanar da cewa ba a kai harin ba ne da gangan da zumar nakasa ma'aikatan World Central Kitchen ba. Hukumomin ƙasa da ƙasa dai na ci gaba da yin Allah wadai da afko wannan lamari. Daga cikin ma'aikatan agaji guda bakwai da suka mutu a cikin harin, guda uku 'yan Birtaniya ne. A lokacin da yake magana a gaban manema labarai gabanin taron ministocin harkokin wajen ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO a Brussels, sakataren harkokin wajen Birtaniya David Cameron ya sanar da cewa sai Isra'ila ta samar da kuma tabbatar da tsaro da kariya ga ma'aikatan agaji kafin a samar da wadatattun kayayyakin agaji su shiga yankin Gaza.
I welcome what the Israeli foreign minister said yesterday.
Na yi amanna baki ɗaya da abubuwan da ministan harkokin wajen Isra'ila ya sanar da ni, gaggautawa da kuma gudanar da bincike kan yadda aka bar wannan lamari ya faru, kuma muna son ganin bincike ya gudana a gaggauce a cikin sauri. Na kuma yi amanna da bayanin da ya yi na cewa Gaza na samun agaji mai yawa, sama da tirela 500 na shiga duk safiya.
Wannan hari dai da ya sanadiyar mutuwar ma'aikatan agaji na World Central Kitchen guda bakwai ya kawo cece-kuce a fagen kai agaji a yankin Gaza.
To a gaida Abdu Halilu. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta sanar da cewa ta ƙara kuɗin lantarki ga masu samun wutar lantarki na tsawon awa 20 a faɗin ƙasar. Ta ƙara wutar lantarki ne dai daga naira 66 zuwa naira 225 akan kowane kilowatt na wutar lantarki. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Gwamnatin Najeriya ta ce matakin na cikin jerin sauye-sauyen da ta ɗauka domin tsuke bakin aljihu. Tun farko, ɗaya daga cikin mataimaka na musamman kan harkokin yaɗa labarai na shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya ce matakin zai sa gwamnati ta rage yawan kuɗaɗen da take kashewa fannin wutar lantarkin ƙasar da yawansu ya kai naira triliyan 3 da ɗoriya. A cewarsa, gwamnati na fuskantar matsin lamba akan ta ƙara farashin wutar lantarki saboda naira biliyan 450 ne kacal ta ware wa fannin a cikin kasafin kuɗinta na bana a matsayin tallafi. Ya kuma ce matakin zai sa gwamnati ta riƙa samun rarar naira triliyan 1 a kowace shekara. A yanzu dai gwamnatin Najeriya ta sanar cewa ta ƙara farashin kowane kilowatt na wutar lantarki daga naira 66 zuwa 225. Ta kuma ce ƙarin zai shafi kashi 15 cikin 100 na kwastomomin da ke amfani da kashi 40 cikin 100 na wutar lantarkin ƙasar waɗanda ke zaune a birane. Sai dai ƙarin farashin wutar lantarkin bai ba masana mamaki ba. Kamar yadda Ahmed Adamu, wanda associate professor ne kuma ƙwararre akan albarkatun man fetur da makamashi a Najeriya, ya bayyana.
A bai ba mamaki ba, saboda sun suka la'akari da kuɗin da ake kashewa wurin samar da wutar lantarki da kuma kuɗin da 'yan Najeriya suke biya. Wanda a kowane kilowatt hour da 'yan Najeriya suke shan wuta, akwai kaso da ya fi naira 120 da gwamnati suke biya a matsayin tallafi, wanda inda za a ce kowa ya biya kuɗin wuta, da yanzu wutar lantarki sai ta kai naira 200 a kowane kilowatt hour. Kuma idan muke la'akari da su adadin wutar da ake samarwa a Najeriya, Za ki ga kashi 70 na wutan lantarki da ake ba da a Najeriya daga iskan gas ne. To shi kuma farashin iskan gas ɗin ya ƙara tsada, wanda ya ƙara ma ita wutar lantarki tsada. Wanda kuma wannan gibin da gwamnati ke biya na tallafi na shan wutar lantarki ya ƙara yawa.
To amma wannan matakin ba kamar zai ƙara jefa mutane cikin matsi ba ne?
Kin san ita shi wutar lantarki za ki iya bambance masu shanta gida daban-daban. Akwai unguwannin da unguwar masu kuɗi ne, za a iya ƙara musu farashin wutar lantarki kuma za su iya biya. Amma akwai ɓangaren talakawa wanda su ba za ka ƙara musu wannan farashi ba. So wannan karan ba kowa da kowa ne za a cire ma tallafin shi wutar lantarki ba.
Bangaren wutar lantarkin Najeriya dai na fuskantar matsaloli da dama da suka hada da durƙushewar babban layin lantarki na ƙasa da ƙarancin iskar gas da yawan basussuka da sauransu. Wannan ne yasa masana suka yi kira ga mahukuntan ƙasar da su faɗaɗa hanyoyin samun wutar lantarki a cikin ƙasar, kamar yadda Ahmad Adamu, Associate Professor, ya bayyana.
A kawo wani tsari da za a ringa su wannan inda ake samar da wutar lantarki a ringa samar da iskan gas ta hanyar kila su can a musu subsidy din, wato tallafi din, ko kuma a karkato a ringa samar da irin harkar ruwa da za a samu wutar lantarki ta hanyar ruwa, abin da ake cewa hydro. To shi ruwa bai da tsada saboda ruwa ne kawai ke juyawa.
Matakin da gwamnatin Najeriya ke shirin ɗauka ya ƙara fitowa fili ne bayan da hukumar samar da albarkatun man fetur ta ƙasar a ranar Litinin da ta gabata ta sanar cewa ta ƙara farashin iskar gas da ake amfani da shi wajen samar da kashi 70 cikin 100 na wutar lantarki a Najeriya. Raliya Zubairu, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
A jamhuriyar Nijar, wata kotu a birnin Yamai ta yanke hukunci akan karar da lauyoyin wasu daga cikin dangin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum suka shigar, bayan an kama su bisa zargin su da hannu a yunkurin da tsohon shugaba Bazoum ɗin ya yi na tserewa daga inda sojojin CNSP ke tsare da shi don gudu zuwa Najeriya. Kotun dai ta ce an kama mutanen da kuma tsare su ba kan ka'ida ba, don haka ta umarci hukumomin mulkin sojan Nijar da su sake su nan take, har ma ta ce gwamnatin Nijar za ta biya tare sefa miliyan 1 a kowane yini ɗaya da mutanen suka sake yi a tsare daga jiya. Barista Jibo Ibrahim shine lauyan da ke kare mutanen kuma ya maci Ila Isufu ƙarin haske akan hukuncin kotun.
Sakamako da kotu ya ba da shine aikin mutane da nake karawa ya kamata ko yaya ne a kai su gaba alkali, tunda bai yiwuwa kake kai da kanka za ka zama alkali, bai yiwuwa mana. In kake akwai laihi wurin wannan mutum, ya kamata a kai shi wurin kotu ya diba in abin da kake gaskiya ne ko ba gaskiya ne ba. Kotu yake a sake su, a sake su tunda baiwa a riƙe su haka ba tare an musu shari'a ko da ba tare da an kai su gaba alkali. Kenan doka ta haka.
To ko kai mamakin jin wannan hukunci daga alkalin?
Ba mamaki ne a wuri ne ba, tunda ni bisa doka muke. Komi da mutum nan ana yi sai doka. Kenan na tambaya juge kotu nake ga abin da doka yake. Ya gani kai gaskiya ne ya yi shi, kenan ba wani mamaki ba. Ta kotu abin da doka ta aza shi yake a yi.
To kamar wani umarni ne kotun ko alkalin ya bayar game da wannan batu?
Kotu yake a sake su dole, an ba a sake su ba daga yanzu akwai wani kuɗi da ya sa yake kowace rana miliyan 1 gwamnati ta biya da mutane da kama. Tunda bai kamata ba yake su haka. Kowace yara na ya tuhuke miliyan 1. An sa su saboda an san da ana tamaha ne gwamnati zai ke bai sake su. To in yayi haka sannan ne za a yi zancen miliyan 1 nan. Amma in tun yau ya sake su ba a zancen miliyan kin nan.
Yanzu an sake su ko ba riga aka sake su ba?
Yanzu da ina magana ba a sake su ba, amma ina jira. Jiya dai na yi waya da waccan director na ajiye, na gaya mishi nake na san da za ka sake mu mutanen mu. Ya yi dariya tunda ya san da ba shi ne ba. To amma na yi magana da shi sun da shi ne doka na hada mu da shi ne na yi shari'a.
Wannan na nufin mutanen da kake karewa shi kenan doka ta wanke su, laihin da ake zargin su babu shi.
A ba a ce haka, amma dai da ana ke su haka shi ne doka yake bai kamata ba.
Ko a musu shari'a ko a sake su kenan.
Vala, ko a musu shari'a ko a sake su.
Kuma yanzu ba a yi musu shari'a ba.
Yanzu ba a musu shari'a ba, ko shiri ma ba nan ma zancen wannan shari'a. Ba mu san don mene ne ba. Ba mu san da abin nan sai ake Abun da an zarge abun karya ne. Kenan sun san da ko da an kai su wurin alkali za a sake su. Mu za mu ke saboda wannan ne suna nan girke su.
To Barista Jibo Ibrahim kenan, lauyan wasu dangin tsohon shugaban ƙasar Nijar na da aka hambare Muhammad Bazoum da ake tsare da su a halin yanzu. To yanzu ƙarfe 3:14 a Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Ibrahim Yusuf Muhammad ne ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To a duk lokacin da aka yi batun masana'antar haɗa fina-finai ta Kannywood, ba za a kammala ba ba tare da an ambato sunan fitaccen jarumin nan ba kuma mawaƙi, wato Adam Zango. A baya-bayan nan dai an ji jarumin ya yi shiru musamman a fannin haɗa fina-finai na ƙashin kai. To ko me ya faru? Sana ko yanzu me Zango ya sa a gaba? Ga amsoshin da ya baiwa Madina Ɗahiru Mai Shanu a yayin tattaunawarsu.
Muna nan a gefe, kin san ita rayuwa sai ana yi ana baiwa jiki hakkinsa wajen hutu kenan.
Wato hutawa kake yi kenan.
Yawwa.
Shi ne kawai abin da ya faru?
Shi ne kawai, babu.
To yanzu me ka sa a gaba ne?
Eh to, gaskiya yanzu dai abin da ke gabana album ɗina ne sabo. So bayan na gama sabon album ɗina kuma sai in koma ɓangaren fina-finai kuma. Saboda yanzu ina ganin zan kai kusan shekara 2 ban yi.
Amma me ya faru ne? Ko watakila ka san jarumai da dama sun shigo, za ka ga kamar ka girma abin ne, ko abin da ya faru kenan.
Eh, maganin gaskiya, kin san duk inda aka ce wanda ya taso yanzu ya tashi da gudu zai yi slow a gaba, wanda ya zo daga baya kuma zai kure. Ga minyi minyi minyi. To ba kowane fim ba ne gaskiya za a kawo in ce zan yi shi. So in aka kawo bai mun ba, zan ce no, bai mun ba. Sai a baiwa 'yan baya waɗanda suka zo suna nan, ya matasa na nan suna ƙoƙarin su. So wannan dalilin yasa ina buƙatar, maganin gaskiya, iyalai suna buƙatar ɗansu, uwa na buƙatar ɗanta, yara na buƙatar babansu, mata tana buƙatar mijinta.
Ka ce ka yi wani album, ba mu labarin wannan album. A wannan album ɗin me ka mayar da hankali a kai ne?
Eh, na kwana biyu ina yin album wanda ya shafi Ingausa ne kawai. Ma'ana Pidgin English Hausa na harhaɗa na yi album ɗin da ya wuce. So masoyana kuma suna ta irin ƙorafin na bar waƙa irin na gargajiya waɗanda na yi a baya.
Wanda aka san ka da su.
Yau aka sani da su. So sai na ankara na ce to ai ina yin abin nan ne dama saboda masoya da suke sha'awa. To da na ga hankalinsu ya fi karkata wajen gargajiya, to sai na dage yanzu sai na yi Ingausa ɗin kuma na yi kalangu kenan da kuma garaya. Tun na haɗa na kwajiba na saka a cikin album ɗin mai suna Babu Lokaci.
Ka san hatta da takunka na lura cewa ya canza. Komai naka ya sauya yanzu. Me ya faru?
Girma ne kawai ya zo.
Girma ne kawai ya zo?
Wallahi girma ne. Kin san akwai ƙalubale a rayuwa, wanda kuma ina tsammanin ina ɗaya daga cikin wanda suka fi haɗuwa da ƙalubale na rayuwa a cikin wannan masana'antar tamu. So na da ku ne.
Me ya faru?
Kin ga zai wahala a ce akwai wani wanda zai fito a cikin masana'antar mu yayi magana ya zama issue kamar ni. Idan mutum 100 suka yi magana ba wanda zai kula, amma in na furta Allah da sai an mata reshe ya kai 100. Wannan ya ce kaza, wannan masu zagi na zagi, masu yabo suna yabo, masu kare ni suna kare ni da shauransu. So irin waɗannan abubuwan ne da suka yi yawa sai na ga shi kan social media ɗin ina buƙatar in bar wa manaja na kawai ci gaba da. So da na mayar wa manaja na koma gefe, shi yasa baki ganin irin wannan posting ɗin nawa da nake yi da. Saboda ni maganan gaskiya bani da haƙuri. So idan mutum ya faɗi wani abu na ga ya shiga ya fita daga cikin masana'antar da nake sana'a kuma ya shigo cikin rayuwata kuma ya faɗi wani abu, ban bari. Saboda mutunci na ne, in ban gyara ba babu wanda zai gyara mu. So irin waɗannan abubuwan su suka sa na ɗan koma baya, kuma kamar yadda na gaya miki da farko, in samu damar da zan huta kafin in dawo.
To ka yi magana akan ƙalubale, duk gaya mun ɗaya daga cikin abubuwan da suka saka kace ka da ku.
A cikin masana'antar da nake, na tabbatar da waɗanda suke bibiyar mu za su san cewa na ɗan samu problem da wasu producers da jarumai a cikin masana'antar, sannan kuma da ya shafi iyalina shi ma. So waɗannan abubuwan su suka sa na ga kawai komai ya hargitse mun. So bani da ko in yi tunani mai kyau. So babu abin da ya fi a maimakon in zo in ta yin Saboda ina cikin wani yanayi, depression da sauransu, ya sa na haƙura kawai.
Wani yanayi.
Na ce to bari in nutsu, in samu hankali na kafin in dawo in nuna wa, in ci gaba da yi wa mutane abin da suke buƙata.
To ka ce min ka shiga wannan yanayi kuma har ka ambato kalmar depression. Me kai don dawowa kan hanya?
To kin san shi ma ciwo ne na musamman wanda kuma yana buƙatar a doctor. Doctor kuma ba wai wanda zai riƙa maka allura ko magunguna ba. No, shawarwari ne zai ta baka har ka fita daga ciki. Sannan kuma ana haɗawa da addu'a. Ina yi kaina, masoya na yi, mahaifiyata tana yi. Wannan shi ya bani kusan in ce ƙarfin gwiwan da ya sa ma abin ya tafi da wuri.
To ka yi maganan wani ɓangare da dama zan taɓo, ka yi maganan iyalinka. Na san kwanan baya ya karaɗe shafukan sada zumunta cewa ka samu matsala da matarka har kun saki videos dai. To ya ake ciki da wannan lamarin ne? Kun sasanta da ita ne?
Ba mu sasanta ba gaskiya. Kusan ƙila ma in ce yanzu ta kusa yin aure. Ta kusa dai. Ban san mijin ba.
To ta samu wani miji kenan.
Yauwa, yauwa, ta samu wani mijin kenan.
To yanzu kai fa, ka kusa yin auren ne kai ma? Ko tukunna?
Gaskiya dai tukunna dai. Abin da na faɗa na ce ba zan yi aure ba shine ya faɗo min da na shiga, sai na shiga cikin wani tashin hankalin na musamman.
Na tuno lokacin ka yi bidiyo ka ce kai ba za ka sake aure ba ma.
Yauwa, eh.
To har yanzu kana kan wannan?
A'a, ina yi, na sauka ai. Fushi ne, kin san wani lokaci duk abin da ko tafiya kake, Bahaushe ce duk wanda maciji ya sara ko igiya ya gani akan hanya sai ya ji tsoro. So wannan abin ne ya sa na ga to na yi, na rabu da ita. Na yi, na rabu da ita. To wadda ma zan iya yi gobe hakan za ta iya faruwa. Ƙaddara ce. Mutane da dama basa fahimtar ƙaddara, ba su san abin da ake nufi da ƙaddara ba. Sai dai su ji ana cewa kawai ƙaddara ne. Abin da ake nufi da ƙaddara shine abin da Allah ya rubuta a cikin rayuwar, abin da za ka yi a rayuwarka, ko kana so ko ba ka so, alƙawarin Allah bai canzawa.
Zai same ka.
So amma mutane suna da jahilcin fahimtar haka. So duk abin da nake yi kullum gani ake kawai laifinka ne, laifinka ne, laifinka ne, laifinka ne.
Shi yasa suke ta cewa wai Adam Zango ai yana da aure sake.
Yauwa, so irin wannan.
To ba gaskiya ba ne kenan.
Kamar yadda na yi ta hayaniya da mutane, mutumin da yake son yin rayuwar banza kuma mata suna bin shi da yawa a duniya. Me yasa zan yi aure? Saboda ga matan nan ko ta ko'ina cewa a'a yau ina tare da wancan, jibi wancan, gata wancan, duk sanda na ga dama canji zan yi. So amma saboda bana son in kasance haka, saboda ina da 'ya'ya, ina da iyaye masu mutunci, abin da na yi kuma zai shafe su ko da bayan babu raina. Wannan dalilin ya sa nake yarda in ce to bari in sake yin auren saboda namiji ne ni, ina tsakiyan shekarun da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce namiji yana fara zama cikakken mutum ne a shekara 40. So ina wannan tsakiyan. Idan na ce kenan zan zauna ba zan yi auren ba, wata rana zuciyata sai ta sa na aikata abin da bai dace ba. So wannan dalilin ya sa in na samu matsalan ban daɗewa in sake yin auren. So amma wannan karan yauwa, saboda in gane ma cin me matsalar nan nawa ne ko a'a na matar da nake aure ne ko a'a ko gidan da na auro ta ne.
Za ka ɗauki time ɗin. Menene ya haɗa ka da matarka ta baya?
Social media shi ya haɗa ni da ita. Ko in ce shi ne babban abin da
Kana social media ba ka so ko kuma mutane suna zuga ta?
bana so, bana so. Ai ina ganin komai. Shi ne abin da ya haɗa ni.
To ɗazu na tambaye ka wata tambaya inda na ce maka ko kana da budurwa ne, sai kai ɗan yi wata dariya. Za mu so mu ji shin wace ce za ta iya yi wa Adam Zango yanzu?
So da dama akwai abin da Bahaushe yake cewa kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. A son zuciya na kawai macen nake kallo kawai in ji ina son ta, in ji kawai zan iya aurenta. Ban duba daga ina ta fito. Sai na gano daga baya kuma ko in ce yanzu sai na gano cewa in za ka auri mace kana aurenta ne da danginta baki ɗaya. Sannan kuma me tarihinsu. Wannan shine abin da na gano yanzu kuma a kan shi nake. Duk wadda Allah zai kawo ta yau a ce in ji cewa ina so in aure ta, waɗannan abubuwan zan duba. Na tabbatar da su ma suna da abin da suke buƙata a ce namijin da zai zo cikin gidansu ya auri 'yarsu suna daga abubuwan da suke so su ga a tattare da shi. So ba mamaki ni in gani amma kuma su ni ba irin mijin da suke so 'yarsu ta ɗauka ba kenan.
Ina mutuniyarka ne Indomie?
Allah sarki Indo.
Ka san ana ta kwanan baya an ga ta dawo da ƙarfinta, aka ga yawanci duk wuraren da za ta je tare da kai take, kuma kowa ya san kusancin ku dai. A har cewa aka yi kuna soyayya, ina take ne?
A lafiya lau wallahi, babu wata matsala da tattare da ita.
Ta koma harkar fim yanzu?
Tana yi kaɗan kaɗan. Kin san shi ɗaukaka daga Allah ne. Inda a ce ni zan iya ɗaukaka ta kamar yadda take da, to da yanzu an wuce gurin. So amma ina yi a matsayinta na wanda take respecting ina fiye da kowace yarinya a masana'antar Kannywood. Ina ba ta gudunmawa ne saboda girmama ni da take yi da shauransu. Inda a ce zan zaɓa in ce Allah wannan nake so tafi kowa, zan zaɓi Zainab Indomie.
Amma akwai ɗan ƙishin ƙishin ɗin gaskiya abin da mutane suke faɗi na cewa kuna soyayya ko kun taɓa soyayya a baya?
Shekara yanzu zan iya cewa kusan 10 kenan.
Yanzu ba wata soyayya?
Babu soyayya, sai mutunci kawai da abota.
To na san yayin wannan hirar ka faɗa cewa ana yi maka mummunar fahimta sau da dama. To a cikin mummunar fahimtar da ake maka, wacce ce tafi tsaya maka a rai?
Wanda ta fi tsaya min a rai, mummunan fahimtar da ake min gaskiya bai wuce akan magana aure saki ba, shi ya fi min ciwo.
To yanzu mun yi magana akan masana'antar Kannywood a ɗazu, duk da dai cewa yanzu ka ɗan ja baya, amma a ganin ka, ka san kwanan nan an yi ta samun matsaloli da dama da jarumai da producers da directors. A ganin ka a matsayinka na jigo, ina matsalar take ne?
Babban matsalar da muka fi fuskanta yanzu a masana'antar Kannywood bai wuce rashin haɗin kai da kuma casting na son zuciya ba bisa cancanta ba. Shine abin da ya fi min ciwo gaskiya.
To Zango, kana ganin wannan matsalar wa ya kamata ya magance shi? Hukumar tace fina-finai ko kuma manyan jigajigai irin ku waɗanda har yanzu suke tsundum cikin harkar?
Duka wanda kika kira ba su ya kamata ba. Hukumar tace fina-finai ba ta da alaƙa da tarbiyyar masana'antar Kannywood, saboda ba mutane aka ce ta tace ba, fim aka ce ta tace. So ba ta da hakkin tace mutane. Haka waɗanda za su iya baiwa a masana'antar Kannywood gudunmawa wajen wannan abin bai wuce shugabannin da suke shugabantar ta ba. President na masana'antar, chairman da shauransu su ne suke da hakkin da za su iya tackling ɗin wannan issue ɗin. So amma abin da yake faruwa shine akwai wanda ta yi suna yanzu amma bata ma san waye president ɗin masana'antar Kannywood ba. So the best thing shine idan da za a ce a cire komai da komai a rai, sai a ce to a ba mu producers ɗin da zamani yake yi da su mutum biyar, actors ɗin da zamani ke yi da su mutum biyar, producers mutum biyar, 'yan mata mutum biyar, a haɗa wannan team ɗin, babu wanda za a saka mata doka ta iya bacci. Kamar 'ya'ya ne a gidanka, idan baka ba su tarbiyya mai kyau ba, dan sun maka rashin kunya, 'yan unguwa ba za su ga laifinsu ba, saboda baka ba su tarbiyya mai kyau ba. Amma idan ka ba su, kowa zai gane cewa 'ya'yan gida kaza akwai tarbiyya. To haka fa a cikin masana'anta. Idan ka zo yarinya ta zo, ka bi ka'idan da ya kamata a ce ka ɗauke ta ka saka ta a cikin harkar. Sannan kuma kana nuna mata abu kaza, idan kika yi kaza laifi kaza ne, in kika yi kaza laifi kaza ne. Za ki ga ta kiyaye saboda baka shiga cikin rayuwarta na waje wanda ba cikin fim ba. Wanda kika zo nan fim ne kawai. Iyayenki su za su baki tarbiyya, ba ni ba da nake matsayin na yi signing ɗinki. Hasali ma kamata ya ce ke za ki zama min ATM machine ne. Kawai a yi signing ɗinki a fim, in tura ki in cire percentage ina, in tura, ba ruwana da abin da ya shafe ki. So wannan shine abin da ya kamata a ce tsarin da muke kai.
Kafin mu karkare, zan so in ji, shin menene burin Zango a rayuwa?
A rayuwa baki ɗaya.
Rayuwa baki ɗaya.
Mace ta gari.
To Adam Zango kenan, fitaccen jarumi kuma mawaƙi a masana'antar Kannywood. To kada manta dai za a iya sauraron shirye-shiryenmu a koda yaushe a shafinmu na bbchausa.com, kuma idan aka ziyarci shafin namu yanzu za a ga labaran da muka wallafa, kamar shafinmu na kai tsaye da ke cewa Najeriya ta tabbatar da ƙara kuɗin wutar lantarki. Akwai labaran da kuma ke cewa mutane da dama sun makale a girgizan ƙasa mafi muni a Taiwan. To da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu wanda Abdu Halilu ya shirya mana, sai kuma Fatawa Muhammad ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu wuni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.